Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. A yau muna 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1443 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai ga 1 ga watan Janairu shekara ta 2022 miladiyya. Ga takaitattun labaran kamar haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi a ƙasar. Hakan na ƙunshe cikin saƙon sabuwar shekarar 2022 miladiyya, wanda shugaban ya ce ba za su ci gaba da zuba ido ana kashe-kashen al'umma a ƙasar ba. Gwamnatin tarayya ta sake tsawaita wa'adin tantance bayanan da aka yi amfani da su wajen tantance masu rijista da lambar NIN zuwa ranar 31 ga Maris na shekarar 2022. Wannan shi ne karo na tara da hukumar ke tsawaita wa'adin tun lokacin da aka fara haɗa lambar ɗan ƙasa da layukan waya a shekarar 2020. An kashe mutum ɗaya tare da yin garkuwa da aƙalla mutane 12 da suka haɗa da mata 10 a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen Karewa da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna da sanyin safiyar Juma'a. Wani shugaban matasa a unguwar, Jamil Karewa, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce 'yan bindigar sun gudanar da ayyukansu ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Majalisar Gudanarwa ta Jami'ar Abuja ta amince da ƙarin girma ga ma'aikata 118 da suka haɗa zuwa malamai huɗu zuwa matakin farfesa. Shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Habib Yakub shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an amince da ƙarin girma ga malamai 53 da kuma koyarwa da kuma ƙarin ma'aikatan da ba na koyarwa ba 75 a taron Majalisar Zartarwa karo na 91 da aka gudanar a ranaku 2 zuwa 3 ga watan Disamban shekarar 2021. Wani ɗan bindiga da ya yi ƙaurin suna a yankin Birnin Magaji a jihar Zamfara, Alhaji Auta, ya halaka a wani harin da sojojin saman Najeriya suka kai ta sama. An kuma kawar da da yawa daga cikin 'yan ƙungiyarsa a yayin farmakin da suka kai wa sansanin da ke Jama'are bayan Duci Nasarawa Mai Layi a jihar Zamfara a ranar Asabar. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tahir Muhammad Rasuwa nake cewa mu kasance lafiya.